Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota Ce ko Soyayya, kashi na 5. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi batun amin summa amin. Suna fitowa daga lakca lokacin an tashi, ta kira Sale. Yana ƙarasowa ta shiga tana kallon shi irin yadda ya sha wanka, kuma ba laifi ya yi kyau. Nan ba mummuna ba ne. Amma dai ka tura a Salma wannan wankan ko? Nan ba ƙaramin kyau kai ba. Cikin jin daɗin yadda ta koɗa shi ya gyaɗa mata kai. Ita ta fara gani nan tana ɗaki na kira ta bidiyo call ta gani. Ai ba ma za ki san na yi kyau ba sai kin ga yadda 'yan mata suka dinga bina da kallo. Har da masu yi min magana. To sun ga ɗan kyakkyawan saurayi kuma ga mota. Daga shi ya ta dariya suka sa daidai lokacin da suka ɗau hanyar unguwarsu. Sai ta tuno da Phase 2. Da sauri ta dubi Sara ta ce mu je Phase 2. Bari mu baka takarda adres ɗin ka gani don na san ka san kusan ko ina a Kano. To ba dole ba ni ɗan garin Kano tushen mu ai dole. Sai dai kin faɗa wa mako kar ta so tana faɗa. Ɗan shiru ta yi sanin bata faɗa mata ba, sai kuma ta bashi amsa. Ban faɗa mata ba amma mu je zan faɗa mata. Da ya ga batun da aikin ta yake ya karɓi takardar da take bashi ya shiga bin kwatancen har suka kai gaban wani ɗan ƙaramin gida. Fitowa ce daga motar tana faɗa a Sale ya je masallaci, in ta tashi tafiya za ta kira shi. Da ta ya amsa mata ya juya mota ya gaba. Kallon gidan ta sake yi, ta kalli namba gidan nan tabbatarwa. Tana tabbatarwa ta nufi gidan ba tare da damuwa da yadda za a ɗauki zuwan nata ba. Ƙaramin gate ɗin ta tura tare da shiga kamfan ɗin da ba shi da wani girma, don bai fiye ɗauki mashin biyu ba. Ƙofa ɗaya da ke kamfanin ta shiga tana doka sallama. Ɗan tsayawa ta jin ba amsa ba kafin ta kuma yin sallama da ɗan ƙarfi. Wata dattijuwa ce ta fito daga wata ƙofa, hannunta riƙe da buta tana amsa mata tare da faɗin shigo mana. A hankali ta shiga takawa ta shiga tsakar gidan mai matsakaicin girma. Tana sake yin ƙaramar sallah. Tana sake yin ƙaramar sallama, matar ta amsa mata tare da mata sannu da zuwa. Da fara'a jiya ta amsa mata tana zama kan da duma da ta shimfiɗa mata. Kafin ta sauke jakarta tana gaida matar. Ita ma dattijuwar cikin sakin fuska ta amsa mata da lafiya lau alhamdulillah. Sai dai ban gane yar ta ba. Ɗan shiru jiya ta yi kafin ta fuskanci Umma sosai tana karye da kai. Baki san ni ba Umma, dama ƙara na kawo miki. Da mamaki Umma ta maimaita kalmar ƙara tana tunanin ƙarar wa za a kawo mata. Ita da bata da ƙaramin yaro a gabanta. Na haka ta sake duban Diya sosai. Ƙarar wa kenan yarinya? Sai da ta turo baki kafin ta shiga zuba wa Umma dalilin ƙarar. Ƙarar ya Haidar na kawo Umma, na san kin san wayarsa ta faɗi. Ta faɗi ko? To ni ce na tsinci wayar. Sai dai na riga na taka ta har ta fashe, shine fa sai aka siya masa irin ta a gidanmu. Dan kin ga ai bai kyautu in bashi fasasshiyar wayar ba bayan ni ce na fasa ko? To shine ya ce ba zai karɓa ba dan kawai na ɗan tsokane shi na ce waya ta ce. Kuma ma shekaran jiya ya sa na kwari amma duk na yafe masa saboda ashe sunan ya Aliyu ne da shi. Jiya kuma ya ce min mummuna, ni ma na ce mashi ai mummuna ne, amma na ba shi haƙuri. Daga baya duk dan ya karɓo ya amma ya ki, shine na zo in faɗa miki dan na san zaki sa ya karɓa. Saboda yana jin magana ki ko? Da kallo kawai Umma ta dinga binta tunda ta fara magana har ta ƙare. Tunanin inda Haidar ya samo da take sai kuma ta tuno ta ce a makaranta ne. Lallai wannan yarinyar daban ce don bata taɓa ganin mai hali irin nata ba. Haɗiye mamakin ta sai ta buɗe baki don yin magana sai kuma wayar Diya ta shiga ƙara. Hakan ya sa ta ɗan yi shiru don ta samu damar ɗauka. Ɗan ware ido ta yi. Kamun ta ɗauki wayar tana kaiwa kuna cikin ladabi ta ce gaisar da ma. Sai dai tuni ta dakatar da ita. Barka da rana ma. Kin ga ya isa, ba shi na kira na ji ba. Sale ya koma gida babu ki ya ce kin sa ya kai ki wani gida cikin festo. Faɗa min wani gida kika je ko me ya kai ki, me kika je yi a wajen? Wajen wa kika je? Kar ki kuskura ki fara min ƙarya don kin san ranki sai ya ɓaci.
Rawar da hannunta ke yasa ta cire wayar daga kunnenta, ta saka ta a spika tare da ajiye ta kan cinyarta. Ta fara yi ma bayani. Mutumin da na faɗa miki ya yarda waya na tsinta a sukun ne na kawo wayar gidansu saboda ya ƙi karɓa. Kuma tasa ta ainihi ta fashe, shine fa magaji ta ce in ba shi irin ta. Kuma ya ƙi karɓa, shine na kawo ƙararsa wajen mamansa. Allah ina gidan ma ba inda na je, yanzu ma na gama yi wa umman bayani, ga ta kuma a zaune. Da Allah yi min shiru. Me yasa ke kullum ba kya jin magana ne Sadiya? Shikenan kullum mu hankalin mu ba zai kwanta ba saboda ke. Da ya ki karɓa sai aka ce dole sai kin bashi wadda ba tasa ba. Ina ce tasan na nan ba sai ki bashi a bar shi ba, amma saboda kiyalinki ba zai taɓa canja ba. Shine kika ɗau ƙafa kika ce kin tafi ko? Ke ni ban yarda ba. Kin faɗa min inda zaki faɗa min inda kike ko sai na biyo ki har garin nan na daka ki. Muryar ta na rawa saboda kukan da ya taho mata, dan a rayuwa ta tsani zancen duka. Dan duk tabarar da take yi gwara ya mata faɗa akan a ce za a dake ta. Allah ma gaskiya nake faɗa miki, kuma fa shi senior ɗina ne, ɗan department ɗinmu ne. Level 4 yake, shi yasa duka na zo na faɗa wa mamansa. Sai ta sa a dinga koya min karatu ko? Kuma so nake fa na yi ƙoƙari kan result ɗina ya ƙi yin kyau. Kuma an ce ya fi kowa ƙoƙari a department ɗin gabaki ɗaya. Takaici da baƙin ciki suka cika, amma daga can bata san wace irin ya Allah ya bata ba. Ita kan halinta da tunaninta duk daban ne da na kowa. Banda haka idan kana son a koya maka karatu sai ka tafi gidan su mutum ka faɗa wa babarsa. Sai ita kan zaman Diya a Boston ya zame mata matsala da damuwa. Jin mata shiru, ta san tana can tana cika tana batsewa da ɓacin rai, ya sa ta shiga ba ta haƙuri. Dan Allah dan Annabi ma ki haƙuri, ba zan kuma ba. Da haƙurin da take ba tana jin ta, sai dai bata ce komai ba. Amma kokonto take yi, ta san Diya ba tafiyar ƙarya ba, musamman gare ta da ta san tana da zafi, kuma in ta mata ƙarya tana zanowa. Amma duk da haka halin yaran zamani sai a hankali, don haka ta sauke numfashi. Kin ce kina gidan ko? To ba ni maman ta sai mu yi magana. Da sauri ta ɗau wayar tana ƙarasawa da Umma da take kallon ta da sauraron komai. Ba musu Umma ta karɓi wayar. Sai dai bata kai kunne ba, jin asibika ce sai kawai ta riƙe a hannunta tare da yin sallama. A nutse ma ta amsa sai gaisa a mutunce kafin ta shiga magana. Dan Allah ki yi haƙuri. Ban san wace irin yarinya ba ce jiya, sai dai sama hankali bai wadace ta ba. Ganin ba fa gari ɗaya da ita yasa take ba gari ɗaya muke da ita bai sa take abin da ta ga dama. Amma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, ku yi haƙuri dan Allah. Kar ki damu Hajiya. San ba komai wallahi, yarinya ce kawai. Kuma yarinta ce ke damunta, ba komai. Sai dai kamar yadda ta faɗa miki ni ma haka ya faɗa min. Zan masa magana ya karɓo ya, kuma insha Allah zai dinga koya mata karatun tunda na ga tana so. Allah je ya musu albarka. Sai da mata sauke ajiyar zuciyar samun relief kafin ta yi magana. Mun ba wani son karatu da take yi. Sharaɗi na sa mata yasa take son ganin bata faɗi ba. Amma Diya ai sai gyaran Allah. Na gode sosai da sosai Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya albarkaci zuri'a. Yan dariya Umma tana kallon Diya da ta sake tana sauraron su. Ai kuwa dai ba ta da wata matsala, sai yar wauta kaɗan, sai dai kuma ba ta da rufi da noke-noke, kuma hakan na da kyau. Don yadda zamani ya lalace yara sai su ta yin abu a ɓoye iyaye ba sani ba. Sadiya ta ce nima daga yau, shi kuma Aliyu yayanta, don haka karki damu Hajiya, insha Allah zai dinga sa ido a lamuran karatunta sosai. Godiya ma ta shiga zabga Umma kamar wadda ta bata kyauta aljanna, wanda sai da ƙyar ta daina kamar yadda Umma ke ta haɗa ta da Allah. Ta daina. Yar hira suka taɓa kaɗan kan lalacewar zamani kafin suka yi sallama cikin mutunta juna. Duk da wannan ne karo na farko na jin muryoyin juna a kunnen su, haka kuma ba su taɓa ganin juna ba. Amma sun ji hankalinsu ya kwanta da juna kamar dama can sun saba. Miƙa mata wayar Umma tai tana sake mata murmushin ganin yadda ta nutsu waje guda kamar ba ita ba. Ki saki jikinki Diya, daga yau nan ma gidanku ne, ni ma mamanki ce. Haka kuma Aliyu wanki ne. Na yi wa mamanki bayani ta kuma gamsu.
Sai dai daga yau karki kuma tafiya wani waje ba tare da kin sanar da ita ba. Babu kyau hakan, kin ji? Gyaɗa Umma kai ce alamun ta fahimta kafin ta zauna sosai. Dan da ta kasa zama sosai saboda faɗan maɗin. Dama dan sunan yayana ne da shi. Sai dai shi ya Aliyu faɗa ne ga masifa da iya harara. Allah ya sa shi ba haka yake ba, duk da na ga shi kuma ya cika shariya ko Umma. Sai da Umma ta dariya kafin ta amsa mata zancen nata. I kam gaskiya ba shi da ƙariya, kawai dai baya son raini. Shi ma kuma yana da faɗa in aka ɓata masa rai. Kuma ya iya masifa, amma fa duk sai ransa ya ɓaci yake. Allah ma ya sa ni bana ɓata mutane rai. Kin ga ma ba zai yi min faɗa ba. Sosai ko yanzu dai tashi ki je gida don hankalin mutan gidan ya kwanta ko? Kai ai ban fa san hanya ba. Yanzu ma Sale ne ya kawo ni kuma ya tafi masallaci. Sai an yi dar zai dawo mu tafi, ta faɗa tana sakin murmushi kamar yadda ya sake ya zame mata jiki. To Allah ya dawo da shi lafiya. Amma ki daina irin wannan gangacin, mutanen yanzu sai sun zama abin tsoro. Ba kowa ne na gari ba. Za a iya cutar da ke idan kika ci gaba da irin wannan halin naki na saurin yadda. Kin ga misali adres ɗin gidan nan a hannun namiji ke karɓa, wato Jamil. Ba kya tunanin ya baki adres ɗin da ba na gaskiya ba, ya biyo bayan ki shi kaɗai ko tare da abokin nasa Aliyu su cutar da ke? Musamman yanzu da fyaɗe ya zama ruwan dare. Baki wannan tunanin ba ne? Sosai jikin Diya ya sanyi don ita bata kawo hakan a kanta ba ko kusa. Misali da ba za ta fara abin da ce ba, don jiya ma sai da ta jima magaji. Darira na yi da wata yarinya da shekara ta 10 amma aka yi mata fyaɗe har ta mutu. Ko da ta tambayi mama gaji ce mata ce a rediyo ta ji, kuma kusan kullum in dai za a kunna rediyo sai ta ji kes irin haka. Gani yadda jikinta ya sanya alamun maganar na shigar ta yasa Umma ci gaba da mata nasiha. Ba wai nufi na Jamil da Haidar mara gaskiya ba ne, sai dai in baki misali da abin da ke faruwa ne a gari yanzu. Banda haka kuma za ki iya faɗa a gidan 'yan yankan kai masu yanke kawunan mutane suna shan jinin su tare da yin tsafi. Ga kuma yanki kidnapping. Don haka karki kuma, kin ji yarinya ta? Ban san haka na faruwa ba umma, ba zan kuma ba insha Allah. Amma umma, in suka yanka kan mutum suka sha jini suka yi kuɗin da shi, ina suke kai kayan cikinsa? Ina nufin irin su hanji da tumbi da sauransu. Wautar yarinyar tana bata dariya, abin da ya sa umma murmusa kenan. Ai duka suke cinyewa. Su fa nama mutum suke ci kamar yadda ake cin na saniya, kin ga ai gyara ta ake a cinye komai ko, to su ma haka suke wa mutane. Allah ya tsare mu daga irin su. Amin, umma ta fara tana tashi ta shiga kicin saboda son ta ɗaura abinci. Cire mayafin da ta tare da ɗan kwalin ta ajiye ta wa umma kicin. Kawon ta yake umma, a gida ma sai ma ce ta ce mun malalaciya, ban iya komai ba sai kwanciya da danna waya. Alhalin na iya dafa indomi da ci, kuma yanzu tare muke girki da su mama gaji in ban je makaranta ba. Miƙa mata magi umma ta ce gaskiya ma bata kyauta ba. Maza ta yani bare magin nan. Ita kuma ma sai ta sha mamakin irin girkin da za ta ga kina yi in kiya koma gida. Sosai ma umma. Dan ni zan dinga dafa Fafi abinci ba ita ba. Dama shi Fafi ya ce na kowa iya girki. Dan in na dafa mishi indomi har su da plate ɗin yake yi. Ya ce min Allah ya miki albarka firitina. Dole umma ta dariya da bata shirya ba jin yadda Diya ke kwaikwayon muryar Fafi. Da irin muryar ta sai kumbura baki take, ita bata yadda ba haka yake magana. Haka suka ci gaba da aikinsu tare suna yar hirarsu. Da yawa Diya ke yi sosai umma ta mamakin sauran sabanta. Dan in baka sani ba, ba wanda zai ce yau ta fara zuwa gidan. Sai da umma ta gama dan wake tsaf ta haɗe shi waje ɗaya. Tsintsiya ta ɗauka ta shiga share kicin ɗin, Diya ta karɓa ta share wajen fes. Wanda bata daɗe da koyon shara ba saboda takurar da mata mata. Albarka umma ta sa mata, ita kuma tana jin daɗi. Dan tana so ta ga ana yabanta. Dan kullum ma ita sai dai ta kushe ta, tana cewa bata iya komai ba. A madaidaicin tire umma ta zuba musu ɗan waken tare da salad da tumatir da ta yanka ta haɗa shi a waje ɗaya. Yaji ta kawo musu a 'yar ƙaramar roba.
Suka shiga cin abincin a nutse. Loma farko jiya ta linshi idanta, don wannan shine karo na biyu da ta taɓa cin wannan abin. Da ta ji Umma na kira ɗan wake. Na farko a wajen Sulaim, sai yanzu haka, sai yanzu. Amma sai ta ji wannan ya fi na wajen Sulaim daɗi nesa ba kusa ba. Ta ci sosai, ba kamar karan farko da ta kasa ci sosai ba. Sannan ta sha ruwan randa mai sanyin da Umma ta ajiye mata. Da ta ajiye wa kanta, ita kuma ta ajiye mata fiye wata. Sai dai bata sha na leda ba, sai na jog ɗin. Hannunta ta wanke ta da gefe Umma ta zauna. Amma gaskiya Umma, abincin nan yayi daɗi, za ki koya min yanda kika yi. Yanda kika yi naki, don wanda Sulaim ta yi bai kai daɗin haka ba. To shikenan, in kin shirya sai ki zo mi, amma sai kin tambayi mamanki. Ai na daina fita ban tambaye ta ba, kar ma sace mutane su sace ni. Yau ya albarka, yanzu tashi mu je mu yi sallah, ga can na ji an fara kira. Ta yamma kwashe kwanukan ce ta gyara tabarmar, don babbar tabarma Umma ta saka musu. Sannan ta gyara mata da duma. Suka yi alwala suka gabatar da sallah azhar, sannan suka ci gaba da hirarsu. Har Sale da ta kira ya ƙaraso. Sallama ce wa Umma bayan ta bata wayar Haidar. Na Allah Umma, ki ce masa ina gaishe shi, kuma ki yi min rikodin ɗin santin da zai yi sanda yake cin abincin nan. Na san in na nuna masa zai daina share ni. Da cewa Umma ta amsa tana dariya, ta rako ta har bakin gate. Sai da ta shiga mota sannan hankalin Umma ya kwanta, ta koma cikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.